الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Maybe sai na sha ruwa. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alkayyum, ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da mu. Allah ta'ala ya ji kan zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah, idan zan tuna daidai, za mu tashi akan darasi na 14 a wannan littafi insha Allahu ta'ala na Hisnul Muslim. Babi na nawa? Babi na 27 shine azkarus sabah wal masa, wato zikirorin safiya da yammaci. A wannan babi, kamar yadda na fara a darasin farko, shine cewa akwai addu'o'i da zikirori da malam ya kawo akalla guda 27. A daidai ina za mu tashi yau? Na'am, addu'a ta 86. Na'am. To, addu'a ta 86, mun fara daga addu'a ta nawa a babin? Addu'a ta 75 za mu tashi akan kuma ta 86. Guda nawa muka yi kenan? Mun yi 11 ko kuma 13, saboda dalilin cewa in mun ɗauki ƙulhuwa, Falaki, Nasu a matsayin uku sai zama mun yi haka. In kuma mun ɗauka a matsayin ɗaya, insha Allah ta'ala sai zama mun yi guda 11. Mafhum? Tayyib. So a ɗan bani sakan 30 na ɗan kurɓi ruwa ko na samu sanadi. Bismillah. Aran ma ko kai ma za ka ɗan taba? Ustaz. Sai a yi haƙuri 'yan satuttuka da ban samu karatu ba, kamar yadda na gaya muku ina da tafiye-tafiye a gabana. Wannan darasin ma Allah ya sa za a yi ne don da ya dace a ce shekaran jiya na tafi Morocco.
To sai na yi cancelling tafiya din saboda ina da wani conference a can. To dalilin kuma sai an ce an yi cancelling conference din, sai kuma na yi cancelling tafiya da sai kuma aka ce za a yi. So sun gayyace special guest of honor. To sai na yi conference din jiya virtually. To shine saukin inda na tafi physically, to kuma sai yadda Allah ya hukunta. So daman ina da abubuwa da dama, takura kaina nake don mu yi karatun. So zan ci gaba da ɗan takura kaina. In na ga takura ya yawa, sai ku neme ni ku rasa, sai kuma na dawo insha Allahu ta'ala. Eh, insha Allah bana da aiki da layar bata, amma abun ya taso insha Allahu ta'ala za ku ga bana nan. Amma dai zan yi ƙoƙari ya zama in ina da dama na ba ku notice, in ce rana kaza babu darasi insha Allah, kamar yadda na a sati da ya gabata, tare da cewa a sati da ya gabata ban iya ba da, ban san hakikanin kwanakin da zan yi ba, saboda tafiye-tafiyen da na akwai cikin ƙasa, akwai wajen ƙasa, kusan tafiya ne guda uku daban-daban. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A gaba na gaba, akwai 'ya'yanmu da aka sace a Federal University na Gusau da ke Zamfara State a nan Nigeria. Ina nufin 'ya'yanmu saboda Bahaushe da kuma tarbiyyar iyayenmu ta ce wai suka ce 'ya'ya na kowa ne, shi ɗakan ai na kowa ne. Yana da kyau idan abu ya taɓa ɗaya daga cikinmu mu ji duka ya shafe mu. So waɗannan 'ya'yan da aka ɗauka, ko da ba mu haife su ba biologically, to tabbas 'ya'yanmu ne, mu ma iyaye ne. Yadda kuma ka damu da ɗan wani, haka Allah yake damuwa da naka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka jasadil wahid, idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahari wal humma." Hadithi ne muttafaqun alaihi, wanda Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadithi na 611. Sannan kuma babu wani uba da bai san ɗansa. Sunna ce, halitta ce, fitira ce ta ɗan adam iya son nasa. Mutum na son iyalansa, yana son iyayensa, yana son 'ya'yansa maza da mata. Baka da ikon canja wannan sai dai in baka da lafiya. Amma dukkan lafiyayyen mutum, ko bai da addini, iya son ɗansa. Zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayril musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan zai zama cikin Suratu Ali Imran, aya ta nawa? 13? No, zai zama 14 dai ko? Zai zama 14. Ta bayanta ne zai zama 13, aya ta 14 zai zama. Kaga Qur'ani ya bayyana dukkan ɗan adam haka Allah ta'ala ya halicce shi. Mafi kankantan gudumawar mu ga wannan shine mu yi addu'a Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Babu wani abu na raunin imani da ya wuce yin addu'a. Shine mafi kankantan gudumawar da kowa zai iya bayarwa. Kuma ba wai a masallaci kadai ba, in mun tashi kiyamun laili ko lokacin buɗe baki ko lokacin saukar ruwa ko sulusul lailil akhir, waɗannan auqatul ijaba, mu tabbatar mun roki Allah subhanahu wata'ala na Allah ya kuɓutar da su. Dukkan wasu wanda suke hannu a Najeriya ko a wajen Najeriya da aka ɗauke su don zalunci, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda kuma Allah ta'ala ya kare su, Allah ta'ala ya ci gaba da kare su. Ƙasarmu Allah ta'ala ya zaunar da ita lafiya, ya amintar da mu. Waɗannan fitintunu da musifu, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai yadda Allah ta'ala ya yi da mu. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman siffofinsa, Allah ta'ala ya kuɓutar da waɗannan yara mata, Allah ya kare alfarmarsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mutuncinsu, Allah ya kare addininsu, Allah ya kare musu lafiyarsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu dukkan wani abun da ake kare wa salihin bawa tare da ke su. Muna kuma jajantawa zuwa ga iyayensu da 'yan uwansu na jini cewa Allah ta'ala ya ba ku ladan haƙuri. Muna tare da ku a cikin jarrabawa ɗin. Muna kuma roƙon Allah, muna ƙasƙantar da kai, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya kuma kuɓutar da duk wanda ke hannu da aka zalunce shi. Waɗanda alhakin ke hannunsu, Allah ya tallafa musu wajen samun bakin zare don a magance matsala ɗin.
Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu tashi darasi na 14 insha Allahu ta'ala kan daidai addu'a ta 86 insha Allahu ta'ala a wannan littafi ɗin. Sannan kuma muna da addu'a guda 98 kenan a ciki duka. So ya zama saura guda goma sha nawa? Ya zama saura nawa? Saura guda 14 kenan insha Allah mu kammala babi ɗin in yayi 14 ko 13. Saura 13 zai zama, ba zai zama 12 ba dan uwa. Muna cikin babu azkari sabah ko kuma azkaru sabah wal masa, wato zikirorin safiya da yammaci. Ustaz, ikra.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه.
Baya. Na 86 gabanin nan mu sani cewa akwai lokaci da ake yin azkar kamar yadda na faɗa sati da ya gabata, tunda babin ya ce zikirorin, ko in ce karatu na ƙarshe da ya gabata, zikirorin safiya ana yin su ne daga fitowan alfijir ko kuma son samu bayan sallan alfijir, bayan sallan asuba har zuwa fitowa rana, amma sai a kammala gabanin rana ta fito. Zikirorin yammaci ana yin su daga bayan sallan la'asar har gabanin faduwar rana. Waɗannan su ne auƙat da ya dace a yi irin waɗannan azkar insha Allahu ta'ala, kamar yadda Ƙur'ani ya ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce kayi haƙuri annabi akan abin da suke gaya maka na ɓatanci da izgili. Sannan sai ce ka yi tasbihi zuwa ga mahaliccinka tare da yabo da gode masa. Sai ya ce gabannin me? Qabla tulu'il shamsi, gabannin fitowar rana. Wannan ya nuna mana ke ƙarshen zikirin safiya shine fitowar rana. Sai ya ce wa qabla al-ghurub, da kuma gabannin faɗuwa. Gabannin faɗuwa shine lokacin kammala zikirorin me? Maraice ko yammaci. Wannan zai zama wani sura kenan? Suratul Qaf, aya ta nawa? Zai zama aya ta 39 insha Allah ta'ala. Jazakumullahu khaira. Za mu tashi akan addu'a ta 86 insha Allah. Bismillah aramma ustaz.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
الله الذي لا يضر مع اسمه شيء الأرض ولا في السماء.
وهو السميع العليم.
وهو السميع العليم. Addu'a da zikiri na 86 da ake so mu karanta shi da safiya kafa uku da yammaci kafa uku shine bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah alladhi wanda la yadhurru ma ismihi, duk wanda ya riƙe sunansa ba a iya cutar da shi, ba zai cutu ba. Duk wanda ya riƙe Allah ba zai cutu ba. Wa huwa fil ardi, wato a cikin ƙasa, wala fi sama, haka a cikin sammai. Wa huwa sami, kuma shi Allah ɗin mai ji ne, al'alim, mai ilimi. Wannan hadisi sahabi da ya kawo iya ne daga cikin al-khulafa al-rashidun, shine Uthman bin Affan radiyallahu an, shi ya rawaito hadisi ɗin. Kuma hadisin iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 588. Kuma Sheikhun al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne da yake mai inganci. So da haka addu'a ce tabbatacciya. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mu ji falala da albarkan wannan addu'a ɗin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Mu ji darajarta da kuma kariyar da ke cikinta. Ya ce man ƙala thalathan idha asbaha wa thalathan idha amsa. Duk wanda ya faɗe ta kafa uku idan ya wayi gari, kuma kafa uku idan ya yi yammaci, fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yadurruhu shay'un, babu wani abun da ke da ikon da zai iya cutar da shi a duniya, babu shi, ko ɗan adam ko aljani ko matsafi ko ɗan sihiri ko boka ko ɗan hassada ko ɗan adawa, duk yadda mutum ya tsaya bai isa ya cutar da kai ba. Wannan hadithi na cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, hadithi na 588. Shekun al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ya ce hadithi ne ingantacce. Idan ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi, da sunan Allah, alladhi, wanda, la yadurru ma'asmihi shay'un, babu wani abun da zai cutu matuƙar ya riƙe sunansa, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama, ko a sama. Shi Allah ɗin wa huwa sami, lalle mai ji ne, al'alim, mai ilimi. Idan ka faɗi kafa uku da safiya, kafa uku da yammaci, duk sharrin masharanci a duniya sai dai ya barka. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man qalaha thalathan idza asbaha wa thalathan idza amsa. In ka faɗi uku gari ya waye, kuma uku idan yamma ta yi, ya ce to babu lam yadurruhu shay'un, bai toge ba, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Dan sihiri, dan tsafi, boka, dan hassada, dan adawa, ko ma wane ne, mutum ne ko aljani ko dabba, da ikon Allah haka za ta barka ko haka zai barka. Kaga kenan mutumin da ya yi wuni bai karanta wannan addu'a ba, in kana neman asalin wanda ya asara a wunin, to in ka same shi sai ka ɗaura igiya ka kawo. Babu abin da zai cutar da kai. Shi yasa idan ka riga ka riƙe Allah, ɗan sihiri baya baka tsoro, mayaudari baya baka tsoro, ɗan hassada bai baka tsoro, aljani baya baka tsoro, ɗan adam baya baka tsoro, don duk wanda Allah ya kare ya karu. Kuma hakikanin kariya ita ce kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya kare shi kenan. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka wannan addu'a sai mu riƙe ta: bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Kafa uku daga sallar asuba zuwa fitowar rana, kafa uku daga sallar la'asar gabanin rana ta faɗi. Mafhum? Tayyib. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, addu'a ta gaba, ikra.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا.
رضيت بالله ربا.
وبالإسلام دينا.
وبالإسلام دينا.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا. Wannan hadisi asali riwaya ne na sahabi Thauban bunu Bujdud, kuma hadithin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 3389. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu karanta wannan addu'a kafa uku, shine raditu billahi rabban, na yadda, na amince, na tabbatar Allah ne mahalicci na, wa bil Islami dinan, kuma na yadda addinin Musulunci shine addini na, wa bi Muhammadin nabiyya, kuma na yadda Annabi Muhammadu annabi ne, na yadda Muhammadu annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A ƙa'ida ana faɗa kafa uku da safiya, kafa uku da yammaci lokacin azkaru saba wal masa. Wannan addu'a tana da ita ma daraja da matsayi musamman a lahira.
Duk wanda ya riƙe wannan addu'a babban mutum ne a lahira gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu inda muke bukatan taimako ko ɗauki kamar gaba ga Allah gobe kiyama. A cikin hadisi na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3389, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya wayi gari, man qalaha thalathan hina yusbihu wa thalathan hina yumsi, kana haqqan ala Allah ay yurdiyahu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku lokacin da yake wayan gari, haka kafa uku lokacin da yake yammata, ya yi kafa uku, haƙƙinsa ne akan Allah, haƙƙinsa ne gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa tabbas ne babu kokwanto gobe kiyama Allah zai yarda da shi. Gobe kiyama Allah zai yarda da shi. Shine wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Wannan hadisi na Tirmizi, hadisi na 3389, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin tahqiqi ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai kyawu. Ka yi uku da safiya, ka yi uku da yammaci, ka haddace, ka san ma'anar, kuma ka yi imani da ma'anar. Idan ka yi wannan, to gobe kiyama haƙƙinka ne ga Allah, haƙƙi kake da shi, don muna da haƙƙi ga Allah kamar yadda Allah yake da haƙƙi a kanmu. Kai haƙƙinka ne ga Allah gobe kiyama cewa Allah ta'ala zai yarda da kai. Jama'a, don Allah, akwai abin da ya kai garaɓasa a filin lahira ka tashi a filin kiyama a ce kana cikin jama'ar da Allah ya yarda da su? Akwai abin da ya kai wannan ni'ima a filin kiyama, lokacin tashin hankali, lokacin yauma tubular sara'ir, ka wayi gari a ce kai wani baka da matsala, ku ne yardaddu a wurin Allah, Allah ya ce ya yarda da ku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni dai a lahira ban ga garaɓasa da ta kai wannan ba. A filin kiyama, a wannan bala'i da tashin hankalin, a ce kai Allah ya yarda da kai. Kafa uku za ka yi. Na farko, raditu billahi rabban, ka yi imani, ka yadda da Allah shi ne mahalicci, shi ya halicce ka. Kuma in an ce rabbu, ma'ana uku ne, bi ma'ana Allahu wal khaliq, sannan al-malik, kuma al-mudabbir. Allah shi ya halicce ka, baya ga wannan shi ya mallake ka, kuma shi yake sarrafa ka yadda ka yake so. Wannan shine ma'anar rabbu. Sannan na biyu, wa bil Islami dinan, ka amince da addinin da Allah ya turo maka na musulunci shine addini, babu wani karɓaɓɓen addini gaba ga Allah ta'ala sai shi. Sannan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, kuma Annabi Muhammadu annabi ne, ka amince da Annabi Muhammadu annabi ne. Idan ka riƙe waɗannan, haƙƙi ne naka ga Allah subhanahu wata'ala, gobe kiyama zai yadda da kai. A filin kiyama Allah ya yadda da kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya, Allah ya samu a cikin yardaddunsa gobe kiyama. Na'am, addu'a ta gaba a ramma ta 88, ikra.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم.
يا حي يا قيوم.
برحمتك أستغيث.
برحمتك أستغيث.
أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي. Addu'a ta 88 a cikin Hisnul Muslim shine ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya rayayye ya tsayayye, bi rahmatika, da rahamarka, astaghith, nake neman taimako da ɗauki. Aslih li sha'ani kulla, ka gyara mun al'amura na gaba ɗaya a rayuwata. Allah, ina roƙon alfarmarka, duk al'amari na Allah ka shiga cikinsa.
Kar ka banni da wayona. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Allah, kar ka banni da dabara ta ko da kwatankwacin kyaftawar ido ne. Ko da kwatankwacin kyaftawar ido ne, ya Allah, kar ka banni da dabara ta. Wannan hadisi hadisi ne riwaya na Anas bin Malik bin Nadr radiyallahu an. Kuma a cikin littafin at-targhib wa tarhib, wato musamman ta haƙiƙi na sahihu targhib wa tarhib na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, ya tabbatar da ingancin hadisi din, hadisi na 654, da cewa wannan hadisi ne mai kyau. Don haka ana kafa hujja da shi cewa ana so mu karanta wannan kafa ɗaya da safiya, kafa ɗaya da yammaci. Shine ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya tsayayye. Alqayyum wato rayayye ne saboda haƙiƙanin tabbacin rayuwar Allah, ko gyangyaɗi baya yi balle yayi bacci. Kuma tsayayye ne akan ayyukansa. Me dalili? Dan baya neman taimakon kowa. Babu wani abu ɗaya da wai Allah sai ya nemi taimakon wani yayi. Ayyukan da ya raba wa 'yan adam da mala'iku da aljanu, ya raba musu ne don ya jarrabe su. Amma ko da su ko ba su, Allah ta'ala baya neman taimakon kowa. Amma ni da kai ba mu isa a duniya mu ce ba ma neman taimako ba. In ba ka da lafiya, kana bukatan taimakon asibiti da likitoci. Baya ga haka, kana bukatan direban ka ya ja ka a mota, min babil misal. Dan adam a duniya kana son wani ya zo shi ya sauwaka maka na in gida ne ban iya gina ba sai an gina mini, min babil misal. Amma Allah ta'ala baya bukatan komai a wurin kowa. Babu wani abin da Allah yake buƙata. Mafhum? Tayyib. Kuma shi wanda kake so ya gina maka gidan, shi kuma fa idan Allah bai taimake shi ba zai iya ginawa ba. Likitan idan Allah bai taimake shi ba zai iya duba mara lafiya ya nasara? Ba zai iya ba. So da haka hatta mutumin da ke da wata sana'a da a yau da kullum muke taimakekeniya wa juna a duniya, ba mutumin da zai iya sai Allah ya taimake shi. Idan Allah ya taimake shi zai iya yi. Yanzu ka ɗauki misali mai sauƙi da ya ce wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kar ka banni da dabara ta ko da kwatankwacin kyaftawan ido ne. Daga cikin mafi kankantan halittu shine akwai kuda, akwai sauro. Idan Allah ya barka da dabararka, duk girman jikinka, ko ka kai kilogram 100, kuda idan ya shiga hancinka ya ƙi fita, wallahi duk duniyan nan sai ka ji bata da daɗi gare ka, kawai a hancinka. Kuma a wannan halin kana bukatan Allah ya taimake ka, don in bai taimake ka ba, ko likita ba zai iya cire shi a cikin hancin naka ba. Ka dai duba kuda, duba sauro, sai ya shiga cikin hancin nan, duk duniyar ka ji ta babu daɗi. To kaga akwai rauni ga ɗan adam a duniya da ya zama muna neman taimakon Allah akan kuda da sauro. Akan kuda da sauro sai Allah ya taimake ka. In ba haka ba, kuda da sauro sai su hana ka komai. A ɗaki sai ka kwanta su hana ka bacci, sai Allah ya taimake ka iya yin baccin. Kaga kenan ai babu wata halitta mai rauni irinsu, amma hatta a kansu muna neman Allah ya taimake mu, don in ya bar mu da su sai su hana mu rayuwa. Mafhum? Tayyib. Don haka addu'ar ya hayyu ya qayyum tana da muhimmanci. Za mu ga a cikin hadisai da dama ya hayyu ya qayyum takan zo a cikin addu'a. Don ya hayyu ya qayyum, waɗannan sunaye biyu, alhayyu alqayyum, a tafsiri magana mafi inganci su ne asma'ullahi al'azam, mafi girman sunayen Allah. Duk sunan Allah mai girma ne, amma a cikinsu ma giredi giredi ne, girman girma ne, kuma aji aji ne. To waɗannan su ne mafi girman aji, alhayyu alqayyum. Su ne fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya addu'a ya roƙi Allah da su, Allah ta'ala zai amsa masa. Kuma sun zo a wuri ɗaya a dunkule, aƙalla a wurare guda uku a ƙur'ani. Na farko wace sura? Bakara. Wace aya? Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya zama Bakara aya ta 255. Na biyu sun zo a ina? A Ali Imran, aya ta nawa kenan? Aya ta biyu.
Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Kaga aya ta biyu Ali Imran akwai al hayyu al qayyum. Na uku na ina? Suratu Taha ko? Aya ta nawa? 111. Haka ne, Allah ya maka albarka. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Al hayyu al qayyum. So waɗannan su ne iya ayoyi uku da Allah ta'ala ya kira su. Kuma a wannan addu'a fiyayyen halitta as-sadiqul masduq ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayn, cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadithi na 654, riwaya ta Anas bin Malik radiyallahu an. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da waɗannan addu'o'i. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Na'am.
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين.
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين.
اللهم إني أسألك خير هذا اليوم.
اللهم إني أسألك خير هذا اليوم.
فتحه ونصره ونوره.
فتحه ونصره ونوره.
وبركته وهداه.
وبركته وهداه.
وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده.
وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Wannan hadithi asali riwaya ne na Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu an. Hadithin ya zo ko cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim a littafi na biyu, shafi na 273, kuma yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadithi na 655. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu karanta wannan kafa uku da safiya, kafa uku da yammaci. Amma da yamman akan cire kalmar asbahana a saka amsaina, sai kuma a cire kalmar wa asbahal mulku a saka wa amsal mulku. Wannan shine bambancin. Da safiya daga bayan sallar asuba gaban rana ta fito sai ka ce asbahna, mun wayi gari, wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin, kuma mulki ya wayi gari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, khaira hadhal yawm, alherin da ke cikin wannan wuni. Wannan shine fa fara wuni a sa'a. Sai ka roƙi Allah tun daga wayewan gari, ya Allah, muna roƙonka wasu manyan al'amura guda biyar a wannan wuni, ko in ce guda shida. Muna roƙon al'amura guda shida. Na farko, as'aluka khaira hadhal yawm, ya Allah, ina roƙonka alherin wannan wuni. Duk wani alheri da ke wannan wuni, ya Allah ta'ala, ka samu yi gamankatar da shi. Na biyu, wa fathahu, dukkan wani buɗi da fatihi Allah da kake a wannan wuni, Allah ka sa a mana wannan fatihi din da buɗi din. Na uku, wa nasrahu, dukkan wani nasara a cikin wannan wuni, Allah ta'ala ka samu gamu da ita. Na huɗu, wa nurahu, duk wani haske a wannan wuni, haske a imani, haske a shiriya, ya Allah, haske a kasuwanci, haske a sana'a, Allah ta'ala ka haɗa mu da shi. Na biyar, wa barakatahu, dukkan wani albarka a wannan wuni, albarkan ilimi ne, albarkan aihuwa ne, albarkan Dukiya ce, albarkar sana'a ce, albarkar noma ne, albarkar ko menene, haɗa mu da shi ya Allah. Sai kuma na shida, wa huda, dukkan wata shiriya a wannan wuni, Allah ta'ala ka haɗa mu da shiriya. Da al'amura shida sai ka roƙa da safe. Sannan sai ka ƙara wa a'udhu bika min sharri ma fihi, wani abun da ke cikin wannan wuni kuma na sharri, Allah ta'ala ka raba mu da shi haihata haihata. Allah ta'ala ka sa kada mu gamu da shi. Wa sharri ma ba'ada, in ma bayan wunin akwai wani sharri da zai zo, ya Allah ka sa ba mu da alaka da shi sharrin. Wannan addu'a ana buƙatar sai mu karanta ta da yamma. Sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila, fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha, wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Wannan shine da yamma. Da safiya sai a riƙa aiki da lamirin namiji, don asbaha nan a matsayin namiji ya zo. Al-yawm din, al-yawm a matsayin miji namiji ne, laila kuma a matsayin mace ta zo, don haka sai a sa mata lamirin mace. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام.
أصبحنا على فطرة الإسلام.
وعلى كلمة الإخلاص.
وعلى كلمة الإخلاص.
وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما.
وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما.
وما كان من المشركين.
وما كان من المشركين. Wannan addu'a ita ce asbahana ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati Ibrahim wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Wannan hadithi asalin hadithi ne riwaya na Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, hadithi na 407 a cikin Musnad nasa. Sahabi kuma da ya ruwaito hadisi din sunansa Abdurrahman ibn Abi Abuza radiyallahu anhu. Ana buƙatar mu karanta wannan addu'a kafa ɗaya da safiya da yammaci, amma a wurin yammaci maimakon asbahana sai a saka amsaina. Asbahana, mun wayi gari, ala fitratil islam, akan fitira ta musulunci. Fitira shine original imani da Allah ya halicci mutum naturally tare da shi. Dukkan wani halittacce a duniya asali yana da fitira tare da shi. Shi yasa sunna ta ce iyayensa ke iya canja masa addini, amma asalinsa akan musulmi Allah ya halicce shi. Don haka asbahana ala fitratil islam, mun wayi gari akan fitirar musulunci, wa ala kalimatil ikhlas, kuma akan kalma ta ikhlasi, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu manzansa ne. In ka ce kalmar tauhidi ko kalmar ikhlasi, a ka'ida duk abu da yake ɗauka. In ka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, tana da sharuɗa nawa? Na'am, tana da sharaɗi guda nawa? Tana da sharuɗa guda bakwai. Allah ya maka albarka. Wa zai irga musu? Kuna Kuna da abin dariya sai an yi tunani ko? Kalmar tauhidin. Na farko, al'ilmul munafi lil jahal. Na biyu, alqabulul munafi lil rad. Na uku, al'inqiyadul munafi lil tark. Na huɗu, as-sidqul munafi lil kadhib. Na biyar, al-ikhlasul munafi lil shirk. Na shida, bari in sake. Al-ilmul munafi lil jahal na farko. Na farko, al-ilmul munafi lil jahal. Sai na biyu me? Al-ilmul munafi lil jahal. Sai me? Al-qabulul munafi lil rad. Na uku, al-inqiyadul munafi lil tark. Na huɗu fa, al-ikhlasul munafi lil shirk. Na biyar, as-sidqul munafi lil kadhib. Sai na nawa? Sai na shida me? Al-yaqinul munafi lil shak. Sai na bakwai, sai al-muhabba munafiya li diddiha. Al-muhabba munafiya li diddiha. Waɗannan su ne guda bakwai sharuɗa na kalimatu shahada. Wa zai iya irga musu? Bismillah. Na'am.
القبول منافي للرد، الصدق منافي للكذب، اليقين منافي للشك.
Lishirk. Al-yaqin munafi lishak, haka ne.
المحبة منافي لضدها.
Al-muhabba munafiya.
منافية لضدها.
Aran ma kenan. Shikenan. In ka ce Muhammadu Rasulullah fa, abu nawa kake buƙata? Na farko, ta'atuhu fi ma amar. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbar. Na uku, wa tarku ma naha anhu wa zajar. Na huɗu, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Waɗannan su ne guda huɗu. In ka ce ka yarda Annabi Muhammad manzon Allah, na farko sai ka masa biyayya cikin duk abin da ya umarni. Na biyu, sai ka gaskata cikin duk abin da ya ba da labari. Sai na uku, sai ka yi me? Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, sai ka nisanci dukkan abin da ya hana ya tsoratar. Na huɗu kuma, wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, ba za kuma a bauta wa Allah ba sai da abin da ya karantar, don shi ne malamin duk duniya. Abin da ya shar'antar haka za a bauta wa Allah ba tare da an yi kwaskwarima ba, sallallahu alaihi wasallam. To ne ta ce kalimatul ikhlas. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ga addinin, ga ina kan addinin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine addinin Islam. Wa ala millati abina Ibrahim, kuma muna kan tafarkin babanmu Annabi Ibrahim, hanifan, mai karkatuwa ga baki ɗaya zuwa ga tauhidi da nisantan shirka, musliman, wanda yake musulmi, bi ma'ana mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa ma kana minal mushriki, da kuma bai daga cikin mushrikai shi babanmu Annabi Ibrahim. Wannan addu'a ana karanta ta da safiya kaman haka, da yammaci sai a ce amsaina amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Wannan da yamma kenan. Mafhum? Tayyib. Allah shi samu wanye lafiya. Addu'a ta 91, ikra aramma.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده.
Subhanallahi wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yi masa godiya, subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Wa bihamdihi, tare da yabonsa da gode masa. Wannan hadisi asali riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, kuma hadisi ne na Imamu Muslim, Allah ta'ala ya kara masa rahama. Asali idan ka ɗauki sharha na Imamun Nawawi, Na Sahihu Muslim ya zo a mujalladi na 4 ƙarƙashin hadithi na 2041, wanda yake da sharha kenan, ba na matani ɗin ba. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, tare da yabo da gode masa. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dukkan wani wanda mutum man qalaha mi'a marra, duk wanda ya faɗa kafa 100, hina yusbihu wa hina yumsi, lokacin da gari yake wayewa da kuma lokacin da yammaci ke yi, lokacin azkaru saba wal masa, ya faɗa kafa 100, lam ya'ti ahadun yawmal qiyama bi afdal mimma ja'a bihi. Ranar kiyama babu wani mutumin da zai zo fiye da wanda ya karanta wannan addu'a, illa ahadun qala mithla ma qala aw zada alai, sai dai mutumin da ya faɗi irin wannan kafa 100 ɗin ko kuma ya yi sama da kafa 100 ɗin. Wannan hadithi ya cikin Sahihu Muslim tare da sharhan Imamun Nawawi, ya zo a mujallaji na 4, namba na 2071. Babu wanda zai zo da fiye da abin da ya zo da shi, sai wanda ya irin aikinsa ko kuma ya ƙara. Shine subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da godiya. Tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da godiya. Tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da godiya. Ka yi kafa 100 da yammaci, ka yi kafa 100 da safe. In kai wannan, a ranar kiyama babu mutumin da zai zo da aikin alheri fiye da naka, da ambaton Allah fiye da kai, sai dai wanda ya kafa 100 irin naka ko kuma ya sama da wannan 100 ɗin. In kafa 100 irin naka ne, to wanda ya fi ka yi don Allah ya fi ka lada. Ta inda zai tsere maka kenan. Da wannan kuma malaman irin Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi suka ce irin wannan azkar, kamar shi wannan da ya ce auza da alai, yake nuna ya halatta a yi sama da kafa 100. Akwai ababe da tauƙifiya ne, babu dama ka canja siffa, ka canja adadi, sai yadda aka karantar da kai. To a nan tunda an ce auza da alai, kamar wannan zikirin in an yi sama da 100 ba a yi laifi ba. Wanda kuma aka irga su aka ce ka yi uku ko ɗaya ko bakwai ko ka yi 100 ka tsaya, to kada ka ƙara, ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Sai dai in shakku ya shigo maka, to a nan kuma koran shakku, kana irga 100 sai kake tunanin 55 ne ko da shida, a ka'ida sai ka gina shi akan yaƙini. Yaƙini kuma shine ƙarancin adadi ɗin, sai ka ce to 55 ne. In kana kokwanton 60 kai ko 70, to yaƙini shine 60, ƙarin 10 kuma kokwanto ne. To sai ka gina akan yaƙini. Yaƙini kullum shine ƙaramin namba, adadi kaɗan ɗin shine yaƙininka. So na ana buƙatan kafa 100, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Mu yi 100 bayan sallan asuba gabanin rana ta fito, mu yi 100 bayan la'asar gabanin rana ta faɗi. Bayan mun kammala azkar na bayan asuba, mun kammala azkar na bayan la'asar, sai a yi waɗannan. Mafhum? Tayyib, na'am. Addu'a ta 92, iqra aramma.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wannan hadisi ne na Abu Ayyash, sannan kuma iya cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, yana bayan wancan hadisi da muka kira da hadisi kaman guda huɗu, wannan 650, wancan 654. Mafhum? Tayyib. Ana so mu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. Ashara marrat, kafa 10, aw marratan wahida, ko kafa ɗaya, indal kasal, inda kake jin kasala ba za ka iya ba ko babu lokaci sai ka yi ɗaya, amma in ka yi 10 shi ya fi dacewa. Da safe an fi so ka yi kafa 100 ma ba 10 ba. Falalarsa shine a hadisi na 93, in mun karanta sai mu yi bayani saboda duka abu ɗaya ne. Bismillah aramma.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar, ya zo a cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 3293. Falalar wannan hadisi a nan sai ya ce mi'a marra idza asbaha, za a yi kafa 100 idan gari ya waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'a ita ma tana da falala ɗaiɗai kamar manya-manya guda biyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana falalan wannan addu'a ɗaiɗai guda biyar a cikin hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 3293, riwaya ta Abu Huraira radiyallahu an. Ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana daraja ɗai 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 guda biyar da Allah yake bashi. Na farko yake cewa wannan kafa 100 da ya fi kulli yawmin kanat lahu adlu ashara raqabat. Idan ya karanta yana samun ladan kwatankwacin ya'yanta bayi ne guda 10. Kaman ka samu bayi masu imani guda 10 ka 'yanta su. Jama'a, mun san falalar 'yanta bawa mai imani ko ƙwaya ɗaya kuwa? To wannan kafa 100 idan ka yi, kana samun lada kwatankwacin ka 'yanta bayi guda 10 ne. Na biyu, wa kutiba lahu mi'a hasana. Fiyayyen halitta ya ce za a rubuta wa mutum lada ɗai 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 guda 100. Na uku ya ce za a kankare masa zunubai da ya aikata ɗaiɗai guda 100. Na huɗu, wannan addu'a ta kasance masa kariya ne, katanga ne daga shaidan a wannan wuni ga baki ɗayansa. Duk wannan wuni ɗin, dalilin wannan addu'a Allah ta'ala zai kare shi daga shaidan. Sannan na biyar, babu wani mutumin da ya nemi kariya, ya nemi lada a wurin Allah fiye da shi sai wanda ya irin abin da ya aikata na alkhairi. Dalilin addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi alazim, wani lokaci kacaniyar da mutane suke rashin riƙe Allah din ne. Waɗannan addu'o'in za ka riƙa wasa musu lokaci, minti 30 bayan la'asar ka yi su, minti 30 bayan ka yi asuba ka gama azkar ka zo ka yi su, za ka ga ka yi lafiyayyen wuni, ba ka sa kanka wata badakala da wani shirme da wani abu. To amma yawan kacaniya da muke ciki mara amfani da rashin tabbas ɗin rayuwa, wani lokaci rashin riƙe Allah ke jefa mutane a mafiya yawan lokaci. Ba a damu da waɗannan dokokin ba. Mutum iya zaton ɗan adam ne zai bashi ko zai hana shi. Mutum yana zaton wani ɗan adam da ke ɗauke da ba haya a cikinsa wai ya isa ya halaka shi. Ba wanda ya isa ya sai Allah. Allah ne kada ya isa ya yi. In ka riƙe shi, hankalinka ya kwanta, ba ka da wata damuwa a rayuwa. Duk wani tsafi, wani sihiri, wani kaza da kaza, duk baya baka tsoro. Da da aka yi matsafan, Ai sun samu mutane ba su san addu'o'in, ba su riƙe Allah ba ne. Sai a zo a ce wai akwai wani sunansa malam mai gobe da nisa, wai in yayi fushi da kai to gobe ma za ta maka nisa. Wannan ai siffar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda bai saboda rayuwar mu gaba ɗaya a hannun Allah take. Mutane kuma suka bar addu'ar a wajen neman halal, suka ɗauka da barbaru zai ba su. Shi sa wasu ke kalmomi da ke iya ɓata imani ma mutum bai sani ba, ko a wajen kaskantar da kansa ko a wajen walakantar da kansa akan ni'imar duniya da watakila ma tana iya zama ba mai amfani ba gare shi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Na'am. Addu'a ta 94, ikra ustaz.
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده.
Subhanallahi wa bihamdi.
عدد خلقه.
Adada khalqi.
ورضا نفسه.
Wa rida nafsi.
وزنة عرشه.
Wa zinata arshi.
ومداد كلماته.
Wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wannan hadisi riwaya ne na Juwairiya bintul Harith, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato Juwairiya yar Harith, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babban malamin hadisi Imamu Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin Sahihu Muslim hadisi na 2726. Hadisin iya da kissa. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya fita ya bar iyalinsa Juwairiya bintul Harith bayan asuba, tana ta azkar, tana ta azkar, tana ta azkar, har ya dawo da rana. Bayan rana ta fito tana ta yi. Sai ya ce mata, "Me kike ta yi ne?" Take cewa, "Ina ta tasbihi ne, ina ta tasbihi ne." Sai fiyayyen Allah ke cewa, "Bayan fitana na faɗi wasu kalmomi guda huɗu wanda na faɗe su kafa uku, da kalmomi huɗu na faɗa kafa uku, wanda da na yi su na kammala tuntunin, idan za a ɗora su a kan skeli sun fi dukkan wannan tasbihin da kika zauna kike ta yi." Sai ta ce masa, "Me kai?" A cikin hadithin Muslim, hadithi na 2726, sai ya ce mata, "Na ce subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati." Sai ce, "Da an ɗora nawa akan skeli da yarin jayi duk abin da kika wani kina yi." Kaga kalmomi guda huɗu: kalmar farko subhanallah wa bihamdihi, na biyu adada khalqihi, na uku wa rida nafsihi, na huɗu wa zinata arshihi. Afwan, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi ɗaya, na biyu wa rida nafsihi biyu, na uku wa zinata arshihi, na huɗu wa midada kalimati. Kaga kalmomi huɗu kafa uku: subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi ɗaya, wa rida nafsihi biyu, wa zinata arshihi uku, wa midada kalimatihi huɗu. Sai kai kafa uku. Yace wannan yafi duk abin da kika yi. Da wannan yake nuna mana ya halatta a yi tasbihi, ba sai an irga ba, a yi tasbihin da irgensa da adadin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da gode masa adadin halittunsa, adadin halittunsa. Kaga ba irga halittun ba. To da kace adadin halittun, to an ƙirga maka tasbihinka ya kai duk adadin halittun Allah a total number nasa. Sannan na biyu warida nafsi, da kuma pleasure na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda abubuwan da Allah ya yarda da su, ya halattar mana da su, sun fi abubuwan da ya haramtar. Na uku wa zinata arshihi, tasbihin kuma nauyinsa ya kai nauyin al'arshi gaba ɗaya. Na huɗu wa midada kalimati, adadinsa kuma again ya kai adadin yawan tawadar da aka rubuta kalmomin Allah da shi. Dukkan Attaura, Falinjila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, Ƙur'ani, duka kalimatullah ne. So duk tawadar da ke rubuta wannan, to waye san adadin ɗigon tawada?
Ɗigo ɗaya ka san adadin ruwa nawa ne a ciki. To yasa yake nuna mana sunna ta zo lokaci da kawo tasbihi gajere, ba sai an ƙirga adadin ba, amma sai a kira adadin wasu halittu na Allah wanda in ka yi saboda rahamar Allah da yaddarsa da kuma tausayi gare mu da jinƙai, sai a baka lada kwatankwacin kayi tasbihi adadin wannan kalmomin Allah ɗin, da kuma yadda ta Allah ɗin, da nauyin al'arshi na Allah, da kuma tawadar da ta rubuta kalmomin Allah ga baki ɗaya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So da haka wannan hadisi shi ma addu'a tana da falala. Ina ga kaman fa zai wahala mu kammala ko? Awa ɗayan yayi ko? Na yi ta ƙoƙarin a ce an gama babin amma bai yi ba. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai mu tashi akan na 15, shine Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya haska kabarinsu, Allah ya albarka ga zuriyarmu, waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah shi sa mu wanye lafiya duniya da lahira, Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya kare mana, Allah ya kare mu daga fitintunun zamani wanda ya bayyana da wanda ya buya, Allah ya kare zuriyarmu. Kuncin rayuwa da ake ciki Allah ta'ala ya sawwaka mana, Allah ta'ala ya sawwaka mana, Allah ta'ala ya sawwaka mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani mai damuwa a cikinmu Allah ta'ala ya biya masa, mai neman kariya daga sharri Allah ya kare shi, mai neman wani alkhairi a wurin Allah Allah ta'ala ya bashi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arham aba'ana wa ummahatina wa ikhwanana wa kull man sabaqana bil iman. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كواي كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى.